Mana shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki, wanda ya sada ni da ku a wannan rana ta Laraba a cikin filin Tokaji. Jama'a, sannu da kishirwa. Allah nuna mana ƙarshen wannan rana lafiya domin a sha ruwa, kuma Allah nuna mana waton ƙarshen azumi lafiya. Allah kuma ya karɓi ibada, Allah ba da lada. A madadin Kabiru Salisu, producer na da kuma manaja na gidan rediyo Sahara FM da na Al'umma TV Nijar, da Abdulaziz Mamani Isaka, nake cewa barka da warhaka. Kamar da kuka ji, a wannan mako kun ji ina aka kwana, ina aka tashi, kuma menene ake na ana ta yi. Haɗin gwiwar ƙasashen Turai, majalisar ta yi zaman taronta na musamman, ta tashi ta fudo wata sanarwa inda take kira ga gwamnatin Nijar a yi ƙoƙari a saki tsohon hambararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Majalisar wato haɗin gwiwar ƙasashen Turai ta ce Bazoum mutumanta ne. Bazoum mutum ne wanda take hulɗa da shi ƙwarai da gaske. Mohamed Bazoum mutum ne wanda da shi take tamaka a Nijar. A taƙaice, majalisar haɗin gwiwar ƙasashen Turai, ko in ce haɗin ƙasashen Turai kaf bakinsu ɗaya, ba ruwansu da al'ummar Nijar miliyan 26. Mutum ɗaya kawai ya sha musu kai, shine Muhammad Bazoum. Sanarwar da suka hudo tana kwantsame da ƙarya, tana kwashe da ƙarya da ababen da ba su bane ba. Suka ce yana cikin walakanci. Suka ce jamhuriyar Nijar, tunda wannan sojojin suka zo suka kama mulki, kashe-kashe ake yi. Al'umma ba ta kwana lafiya, ba ta tashi lafiya. Suka ce al'ummar Nijar tana cikin tsananin yunwa. Sabilin haka ne wato ƙungiyoyin agaji da dama babu su a Nijar tunda aka kore su, yunwa ta zo ta faɗa ma jamhuriyar Nijar. Ku shi ƙarya. To kashi. Suka ce kuma sun yi wannan sanarwar ne saboda a yi maza-maza a sake shi tun wa'adin sabkashi mulki bai kai ba. Ka ji fa, kamar wa'adin sabkashi mulki watan gobe ne. Suna so maza a sake shi tun lokacin bai yi ba. Menene manufa a nan? To kashi. Ga dukkan 'yan nazari, 'yan gwagwarmaya, masu fashin baki, aniyar ɗaya ce a nan. Ba Bazoum ba ne ake so a saki. A'a. Manufarsu ɗaya ce, Abdurrahman Tchiani ne suke nema a sabki. To, Abdurrahman Tchiani ya fi ƙarfinku. Billahi lazi la ilaha illa wannan mulki ya fi ƙarfinku, ba kwa iya komi. Yanzu bari mu koma baya kaɗan. To kashi. Saboda wani lokacin idan na ɗauko shiri, nikan koma baya kaɗan saboda mu tuna ma mutane daga ina muke, daga ina muka fito, ina muke a yau. A lokacin da aka yi juyin mulki, kuna tuni, ba irin tattaunawar da ba a yi ba. Aka yi tattauna tsakaninmu da ECOWAS. Aka tashi aka turo mutane a nan. Ba zan kai ku nesa ba. Shugaban ƙasarmu fitarsa ta farko ma da ya ɗauki jirgi ya tafi ƙasar Togo, inda ya sadu da shugaban ƙasar Togo ya Sumbe ya Dema ko wanda ina shi ECOWAS ta aza masa nauyi, shi ne zai shiga a yi gyara tsakani, tattaunawa tsakanin Nijar da ECOWAS. A lokacin shugaban ƙasar mu ya je tattauna da shi, wato ya kai masa saƙo, kuma shugaban ƙasar mu ya ce duk ya ji abin da aka, duk ya ji ababen da suka tsaida.
Duk ya ji abubuwan da waton ECOWAS ta tambaya, tunda ba ma ECOWAS ba ce, sai a ce Turai, ƙasashen Turai ne. To amma duk da cikin ababen da suka tambaya, a lokacin shugaban ƙasa ya fito ya yi fira a gidan talabijin, ya ce duk cikin ababen nan abu ɗaya ne ba za yiwu ba.
Amma akwai abu guda da ba za mu yarda da shi ba, a ce mu saki Bazoum. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Tunda sakin Bazoum gare mu kamar mu daɓa ma kanmu yuƙa ne mu ce mu yi kirari. To in mun daɓa ma kanmu yuƙa ya tsaya gare mu, wannan ba komi ba ne. Amma mu daɓa ma kanmu yuƙa don mu cuci 'yan ƙasa ba zai yiwuwa ba. Mun san da sakin shi mutum nawa a ƙasar waje da sun ka ce sun ƙirƙira gwamnatin ta'addanci ta waye. Suna nan Najeriya, Abuja ta Najeriya.
Na cikin tsohon mutane.
Ikon tsohon mulki da mun ka juye. Kenan mun ka ce mushi wannan ka a sa shi cikin nazari. Mun san abin da ya sa mun ka ce haka. Tunda kamar wata guda kan ayi wannan taro, Macron ya hito ya ce ba a hidda mu Nijar takunkumi sai an saki Bazoum. Ni kuma dan ya tai da wannan amsar tamu, in an ce ma wata guda ne mun yarda za mu yi, amma sakin Bazoum bai taso ba. Tun da sakin Bazoum cin amanar ƙasa ne, cin amanar 'yan ƙasa ne da sun ka yarda da mu, sun ka goya muna baya. Da sun ka tai abin da Macron ya ce, kamar kullum, tunda Faransa ce ke cewa a yi a yi, a bari a bari, su su yi su yi, su bari su bari, ba mu ba. Don mu tun 26 ga watan Julai mun hita wannan sahu, kuma insha Allahu ba za mu koma cikin shi ba.
Allah ya kama.
Kan mage
ya riga ya waye.
Ya waye, babu mai maida mu cikin
wancan tsohon
karhi ko cikin duhu, wannan ya wuce. Saboda shi mun ka ce ka a kai ga wannan umarnin na ce muna sai mun sake shi. Komi muna iya sasanta banda wannan. Don mun ji kishin kishin, ba kishin kishin ba ne, tun da hitowa ya yi ya gayi a hili da an ka tai, ni ya bado baya, ni ya biyo baya. Wannan ne na farko an ka ce muna su da sun ka gamu Najeriya 10 ga watan Disamba wannan na 2023, an ka ce ku saki Bazoum shine mataki na farko, in ba haka nan takunkumin nan yana nan sai illa masha Allah. Babu abinci, magani bai shigowa, wuta da ke alaƙa tsakankaninmu da Najeriya da tunkan ECOWAS a ƙirƙira ta muke da alaƙar wuta da Najeriya, sun ka kace kayansu.
To kaji. A daidai wannan lokaci, idan kuna tune, ana cikin zafi, ana cikin kuma tattaunawa. Ai kun san akwai tawaga da ta kawo ziyara sau biyu a Nijar. Tawaga wadda ke ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya, General Abdulsalami. Wannan tawagar ta zo a Nijar bayan da ta tattauna. Ta ce tana buƙatar ta je ta sadu da shi Bazoum ta ga lafiyarsa. Saboda ba irin ƙaryar da ba a yi, ba a irin abin da ba a faɗi ba bisa kan lafiyar jikinsa da kuma yadda yake raye a gidan kaso. To kaji. Wannan tawagar zan sa muku sautin General Abdulsalami. Amma kafin nan, saboda mu koma baya kaɗan mu tuna muku cewa wai su sun ce yana cikin walakanci, yana cikin matsatsi. Alhali na taba gaya muku da ce shugaban ƙasa yana fadarsa inda ya zama a da shi akan tsohon shugaban ƙasa lokacin da yake shugaban ƙasa ko da aka hambare shi aka bar shi kuma nan baya cikin sabro, baya da matsala, yana samun likitansa.
A lokacin da suka zo, Abdulsalami da tawagarsa sun je sun gan shi. Da suka je suka gan shi, suka yi fira da shi. Da suka yi fira da shi, suka tambaye shi matsalarka. Ya gaya musu matsaloli guda biyu. Ya ce matsala ta farko, an cire masa wuta, babu wuta. To, babu wuta saboda Najeriya ta cire wuta, sai dai yawo ta cire wuta. Kuma aka gaya ma sojoji, suka ce eh, babu wuta, ba za mu maida ba tunda Najeriya ta cire, tunda 'yan Nijar kaf a lokacin su ma ba sa da wuta. Na biyu, ya nemi alhurma a saki ɗansa, saboda ɗansa ya zo yana so a sake shi ya tafi ya yi karatu. Wannan ɗan an sake shi. Wanga sakin da aka masa ayo shine ya tafi can ƙasar waje yana ma ƙasar Nijar makirci. Ga abin da Abdulsalam ya faɗi bisa kan wannan shafin da na gaya muku.
Ya nuna cewa ɗan shi da ke makaranta ya zo hutu, sai ya shiga cikin wannan ƙarƙaniya, yana roƙon Allah, yana roƙo su bar shi ya tafi ya koma makaranta ya ci gaba da karatu. Domin ba da wannan roƙo da shi shugaba ya yi, domin na jiran an san su.
Ina ga batun lafiyarsa, saboda a baya akwai korafin da aka ce ya yi na rashin ko magunguna da kuma ma abinci haka mai nagarta.
To alhamdulillah, wayannan dai bayan ya yi wayannan mun kuma yi magana, kusan a kowane lokaci likita yana zuwa ganin shi, kuma na a bashi magunguna kamar yadda ya kamata. Zancen abinci ma ba matsala.
To kaji, a lokacin nan ne ma wato shugaban ƙasa da kansa ya bada umarni aka rubuta takarda aka aika ma matarsa saboda ta bar gidan, ta bar wurin. Shi ne shugaban ƙasa, shi ne za a riƙe. Aka mata takarda ta musamman aka aika, ta maido ansa, ta ce wallahi ta ji daɗin wannan tambayar da aka mata, amma a daidai wannan lokaci ba za ta tafiya ba, ta fita ta bar mijinta, ta gwammace ta tsaya a gidan kaso da mijinta. To shi ne ake cewa gashin an riƙe shi, shi da matarsa. Gwamnati ta amince an saki ɗan. Matar an tambaye ta a sake ta, ta ƙiya. Yanzu wani laifi ne gwamnati ke yake da a ce yayi kaza yayi kaza? Tawagar Abdulsalami Abubakar ta sake dawowa ta biyu da sunan ECOWAS. Wannan dawowar ta biyu da ta yi a birnin Yamai, al'ummar birnin Yamai a lokacin nan suna tsayin daka, sun ji labari akwai tawagar ECOWAS za ta zo birnin Yamai. Suka fito kan titi hanya suna jira su ga motocin Abdulsalami da tawagarsa domin a jefa musu duwatsu ko kuma a tarwatsar da su. Da suka zo filin jirgi aka tarbe su, aka ce musu to gashi al'amarin da ake ciki. Amma kafofin labarin ƙasashen waje, musamman ƙasashen Turai, to kaji suka ce a ran nan an walakanta tawagar ECOWAS. Tawagar da ECOWAS ta aiko ƙarƙashin jagorancin General Abdulsalami an walakanta ta, ba a tarbe ta ba, an hana ta ta shiga gari, waton tattaunawa an yi ta a filin jirgi. Yanzu a kwana a tashi shine wani lokaci tarihi yake da daɗi. Ku ji amsar da General Abdulsalami Abubakar ya bada bisa kan tarban da aka musu a filin jirgi da kuma tsaida su da aka yi a filin jirgi domin a ci gaba da tattauna a filin jirgi. Ga abin da ya ci.
'Yan labarai sukan ba da watsa labarai yadda suka fahimci abin. Gaskiya, lokacin da muka je, ECOWAS ta sa takunkumi, kuma takunkumin nan ya fara cizon mutanen Nijar. Sai kuma zuwanmu ya zama gama gari, kowa ya san muna zuwa. Da hushin halin da mutane ƙasa ke ciki, shi wanda ya zo mu ya ce yana da saƙo daga mai gidansu.
Don Allah da Annabi mu yi haƙuri, ba za mu iya shiga gari ba. Sabili da mutane sun san muna zuwa, sun tare hanya. Sun ce ba ɗan ECOWAS da zai shiga gari. Sun kuma je hotel inda muka sauka, inda za a saukar da mu, cewa babu ɗan ECOWAS da zai sauka a wurin. To sabili da su kare mutuncinmu da lafiyarmu, suka ba mu haƙuri cewa don Allah da Annabi mu yi haƙuri, ba za mu iya zuwa cikin gari ba. Sabili da haka shi janar an aiko shi ya anshi saƙo. Muna magana da shi, yakan fita ya yi mashi shugaban nasu waya ya ba da ansa. Bayan mun kuma gama magana, suka ba mu abinci, muka tashi muka dawo. Gaskiya ba zan ce ban ce an wulaƙanta mu ba. Kuma abin da farko da ya gaya mini cewa ga halin da ake ciki, ban yarda da shi ba da. Amma sabili da shi ambasadan mu na Najeriya da yake hutu a nan, tare da shi muka tafi. Da muka tashi muka bar shi, bai iya shiga gari ba. Da ya kama hanyar gari, dole ya dawo filin jirgin sama don sun an fara jifan shi. Sai da police da sojoji suka zo suka ɗauke shi suka kai shi gida. Sannan ya yi man waya ya ce, "Ranka daɗe, abin da janar ya faɗi gaskiya ne, kaji abin da ya same ni." To kuma wannan karon da muka je, shi kanshi shi shugaban soja ya ba mu haƙuri, ya ce don Allah ba ya kuntata mana ba ne, ga abin da ya faru.
To kaji. Rikon da Abdurrahman Tchiani ya yi ma Bazoum, babu wani walakanci a ciki wanda zai sa wai a yau Turawa su hoto suna ta da jiyojin wuya su ce an yi kaza, an masa kaza, muna buƙata a sake shi. Wanda aka turo ma an ba su daraja. A lokacin da suka zo suka sadu da shi, Prime Minister namu Lamine Zeine ya yi kiran zaman taron manema labarai domin ya gaya musu kaka ne aka yi, tunda tare da shi Lamine Zeine aka tahi. Suka tafi presidency suka ga Bazoum da kansa. Ya yi kiran zaman taron manema labarai, ya ba su amsa, ya faɗi haka kamar haka. Ku gafarce ni bisa kan sautin, sai kun kashe kunne, ba a ɗauke shi ba yadda ya kamata.
Sai shugaba da muka gaya masa, muka ce to ya cancanta wannan mutane su zo, tun da sharaɗi ne a ba su hanya su je su ga inda yake ciki. Kuma kowa ya gani a rediyo mai foto, ni ne ma na raka su, muka je muka same shi a cikin gida, wanda ni na san da gidan, na san ta, na saba zuwa shi tun ina aiki da marigayi tashi. Kuma abu biyu suka tambaye shi, ko su ce tambaya ɗaya suka mishi: menene, wani hali yake ciki? Bai da lafiya? Ya ce lafiyar shi. Kana buƙatar wani abu? Ya ce abu biyu yake buƙata. Na farko, a dawo da wuta da aka cire a gidan da yake ciki. Na biyu, akwai yaransa wanda suke tare da mai ɗakin shi, ya ce yaransa yana so a bar shi ya tafi. Wanda yake can tashin fari shi ne ma ya ce a bar shi da iyalin shi, amma wanda sa'in yana tambaya a bar yaransa ya tafi. Dalilin da aka bari a gan shi, saboda su waɗannan turawan sai suka riƙa ɗagawa ana wulakantar da shi, an hana shi abinci, yana cikin tsanani, yana cikin kunci. Kowa ya san ba haka ba ne ba.
Kada ku shagala, kuna bisa kan filin tokashi. Ni yanzu jama'a, abin mamaki a nan, ganin cewa haɗin gwiwar ƙasashen Turai ba su san adalci ba, kuma manufarsu ɗaya ce, wai ba Bazoum ba ne ba, a'a. Haɗin gwiwar ƙasashen Turai, musamman ƙasar Faransa, sun ciza hannu, suna jin zafi da Nijar ta kubce musu. Kuma suna iya bin hanyoyi daban-daban domin su ci gaba da tada mana hankali, su ci gurinsu, su kai su cimma gurinsu wanda ba zai samu ba. General kin da ya fito ya karanta wannan sanarwa a majalisar haɗin gwiwar ƙasashen Turai Tsohon soji ne, tsohon general ne, mutum ne wanda aka sani ya yi aiki, ya yi yaƙi, ya abin nan, amma mutum ne kuma wanda yake nemar wato ko ta wace hanya ce Faransa ta samu mashiga ta komo a Nijar. Haɗin gwiwar ƙasashen Turai ba ta ga irin juyin mulkin da aka yi a wasu ƙasashe ba. Yanzu ku tuna ku gani, shugaban ƙasar Gabon Ali Bongo, ba juyin mulki aka masa ba, aka kama shi shi da matarsa, yanda aka ba Bazoum da ɗan, su ma da ɗan aka kama. Haɗin gwiwar ƙasashen Turai ba ta ce komai ba bisa kan walakancin da aka ba matar Ali Bongo, bisa kan walakancin da shi kansa Ali Bongo aka masa. Haɗin gwiwar ƙasashen Turai ba ta huto ba ta yi magana. Alhali mu matar Bazoum an ba ta daraja, aka yi neman hanyar da aka ce mata ta bar wurin za a riƙe mijin, ta ƙiya. Duk da ƙiyawa da ta yi, tana nan tana raye da liyafa, ba ta cikin matsala. Amma matar Ali Bongo, tsohon shugaban ƙasar Gabon, sojojin da suka yi juyin mulki ba irin walakancin da ba su mata ba. Aka ɗarme ta, ana bugunta, aka samu ɗanta ana kwantsama shi gabanta saboda suna buƙatar wani abu. Na gutsuro muku kaɗan daga cikin abin da ta faɗi ga Turanci, ku gafarce ni, wani lokaci ba ku so muna sa Turanci, amma ku ji muryar matar ma ku sani, ku san wani lokaci an raina mu ne, mu ake ganin laifin ba a ganin laifin wasu.
Une barre de fer, je sais pas comment on appelle ça. Ils l'ont monté, comme ça, on monté sur plusieurs, ils l'ont tapé, ils l'ont étranglé avec un bâton.
Devant vous?
Oui, devant moi. Voilà, moi, ils m'ont commencé à m'étrangler. J'ai vacillé, parce que quand on vous étrangle, vous vacillez. Je parle, et j'ai eu la force, je sais pas comment, il fallait que je vive, il fallait pas que je laisse mon fils tout seul. Je me donnais un coup et je lui ai dit, on ne frappe pas les femmes. On n'a pas à taper une femme. Et là, ils m'ont dit, bah, si tu veux pas qu'on tape, si tu veux pas qu'on tape ton fils, signe. Et là, j'ai signé tout ce qu'ils voulaient. Je ne sais pas ce que j'ai signé.
Vous savez pas ce que vous avez signé?
Je ne sais pas. Aujourd'hui, à l'heure d'aujourd'hui, je ne sais pas. On m'a fait signer plusieurs fois, mais là, je ne sais pas ce que j'ai signé.
To kaji, baiwa Allah. Amma haɗin gwiwar Turai ba ta yi magana ba. Ba ta ce ba kai kun walakanta mace, kuma hawa baturiya ce fa kai. Wai ma baturiya ce wai. Ba su ce ba ma an walakanta ta, an bubbuge ta, kuma ɗan gabanta aka bubbuge ɗan, ana buge ɗan. Suka ba ta ta ce aka kama ta takardu ta yi, ta sa hannu ta yi sinye. Ba ta san abin da ta yi sinye ba. Ta dai yi sinye ababe da dama, ta yi sinye, ta ce tana kuka, ta ce ba ta san abin da ta yi sinye ba, aka walakanta ta. A'a, mu ake gani. To, ko da yake mu mun gane, mun gane, mun san menene manufar. Wai abin da ya sa mu muka, abin da ya sa na dawo ina sa muku wannan ababen, saboda ku san da sani an raina mu ne. Ku san da sani wai ba Bazoum ba ne ake buƙata, ba a walakanta Bazoum ba a Nijar. A'a, manufar su ɗaya ce, na gaya muku ita. Ita ce a zo a yi mana tashin hankali, a kawo waton tsaida wannan mulki mai albarka, wanda ba wanda ya iya tsaida shi sai Allah. Malam Muktar, bismillah.
Shi yasa kaga sun je sun yi taro a tarayyar Turai, wai ƴan suna jefa wannan, wai a saki wakilinsu. A daman ba namu ba ne, ashe naku. Ko? Wai shi ne yake masa aiki. Daman duk a Nijar mutum miliyan 27 ba a mai amfanin ku sai mutum ɗaya. Yau in babu shi kenan babu Nijar, Nijar ba ta da wani amfani a wurin ku. To yanzu abin da ake faɗa ya bayyana ko bai? In an ce muku ba naku ba ne, nasu ne, ya bayyana ko bai ba? Suwa suka bayyana? To mu din ma zai gani ba kuka bace mai daɗin hawa. A'a. A'a. Ai magana kuka. Tuni mun yi kaya. A kaya ce. Kai da ka san kuka, yanzu kuka kaya gare ta. Na rantse da Allah. Duk mutumin da ya ce sai ya ƙwace Nijar ya maida shi tashi, Ba mu ce ba bai iya, ba mu ce bai iya, amma bai ci ba a sadaka. Bai ci ba a sadaka. In wahala ce ta da ta ishe mu. Babu kason da za ka kai mu wanda ba mu taɓa yi, domin muna sake ma a Nijar da 'yan kaso ne. To dan Nijar ya san daɗi. Tun da kake ka taɓa hawan hanya kilo 600 baka taɓa bugi ba rami. Gaya min inda take. A wannan gargada kake tsammanin mu har makajin tsoron buguwa, yau da abu miki. Dama a buge miki. Babu wani, shi yasa ɗan Nijar baka bashi barazana da talauci. Ɗan Nijar ɗin da ya zai yi dako tun da sahe da azumi, yana ɗaukan birgi yana kaiwa sama ana gini, kuma bai shan ruwa, azumi yake, in marecen yayi ya nemi sadaka kunu ya sha ruwa, kuma bai da na sahur ya ɗora gobe, kuma ya je dakon. Wannan zaka ci ana yunwatar da kai, da ami yake. Kai kake haukan ka, dama shi a yunwa yake. Ɗan Nijar zaka mishi barazana da ka, ai kawai ka gane mutuwa ce ka zo a mutu. Mu mun san in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Idan mu muna jin raɗaɗi, in an halbe mu da bindiga sun mun mutu, rai ɗaya gare mu, su rai nawa gare su? To billahi alladhi su zo a bugu. Mu ba mu fatan yaƙi. Manzo Allah ce kar ku roƙi yaƙi, kar ku rinka fatan yaƙi, ku rinka roƙon Allah zaman lafiya. Amma in ya zo wani ya ce dole he ka wulaƙanta, kai, man qutila duna nafsihi fa huwa shahid. Ku tsaya ku kare kanku, ku yi shahada ko ku kashe shi ya zama ɗan wuta. Wallahi tallahi Nijar in ta tsaye ba tarayyar Turai ba ko tarayyar Iblisai ba ta mata komi.
Yanzu wannan hari da suke son su kawo ma Nijar, sun laɓe bayan Bazoum, alhali wannan in ka lissaho Horanshi ce a bayan wagga haraka. Na ɗaya, Horanshi ta yi baƙin cikin wannan accord kin da za mu yi da Algeria biskan gazoduc. Ita Horanshi dibin ta kai ba ƙasar da ya isa ta ci arzikin Nijar in ba ita ba. Kaga da Chinois sun ka zo ba ta ji daɗi ba. Rasha ta zo ba ta ji daɗi ba. Yanzu Algeria ta muka hannu biskan gazoduc, nan ma ba ta ji daɗi ba. Kenan bari ta sa Union Européenne gaba, in ma ya ci a bigi Nijar, a bigi Nijar. Amma sai a nemi a laɓe bayan Bazoum, wai za a maido Bazoum. Kuma alkunut tassa sun ka tona ma kansu asiri. Bazoum aliyekinsu. Kaga kenan 'yan Nijar sun gano Bazoum bai yi zaman ikon Nijar ba a matsayin shi na ɗan Nijar mai kishin Nijar. Ya yi ikon Nijar bisa kan ɗan aike na Union Européenne. To, na ɗai solution. Ni ga da na gano Bazoum lokaci ya yi, in dai ɗan Nijar yake, in dai yana ƙamnan Nijar, Bazoum ya hito ya ce to shugaban ƙasa ban so Union Européenne shaha mu ƙasa ta lahiya, na yi sun yi ban so. In dai cikakken ɗan Nijar ne, ya hito ya faɗi haka. In kun bai faɗi ba, kenan shirye yake dalilin shi a ji ma Nijar, a ji ma ƙasa ɗaya. Tunda 'yan Nijar sun yi mai komi, ya yi jagorancin su, kuma gashi wanga abun ya zaka aya ta Allah, an ga ana cutar Nijar da complicité ta Bazoum, Allah ta kama abun burki, Allah ya kaso Tchiani. Yanzu ana iya yin Bazoum dérogation, ana iya yahe mishi. 'Yan Nijar ba mutane na masu matsala. Ɗan Nijar shi na iya yahe ma in ya ga kai mutumin kirki ne, ko ka ɓace jiya, yau ka dawo kan gaskiya, sai ɗan Nijar ya yahe maka. Yanzu Bazoum shi ya ci ya hito ya ce to in dalili na na ku Union Européenne za ku zo ku kawo hari Nijar don saboda in dawo iko, to ban son ikon, na yi signer démission. Kuma kashedi ga in ji kun kama Nijar ƙasa ta hari sabila can ina gidan kaso.
Ka gani ga nau hankali, Bazoum shi ya iya walwale wa haraka. In kun bai walwale ta ba, kenan da kwai lauje cikin naɗi.
To kaji. Socrat, na gode ƙwarai da sautin ka ne zan rufe, amma wannan abin da ka tambaya, idan mutane suna tune, tun lokacin da aka yi juyin mulki da aka so a kama mana hari na ECOWAS da takunkumi, a lokacin nan ne ma 'yan Nijar da dama suka yi fatar ganin Bazoum ya huto ya ce shi kawai shi kenan ya yarda, shi kenan a ba ƙasarsa lafiya. Wanda bai huto ba a wannan lokacin ya ce gashi ya yarda, yau ne zai fitowa da wuya. Da wannan ne na zo ƙarshen shirin. Na so in gangara bisa shafi na wancan mako da ya wuce, amma zan dawo bisa kansa a ranar Asibici. Akwai kuma labarin Amurka da wannan yaƙin da ake na Iran, wanda a yau wani babban labari da ya huto. Shugaban waton ma'aikatar telekon sirri ta ƙasar Amurka, ɗaya daga cikin manya-manya a nan, ya yi marabus saboda ya ce ya rufe ido bai ga can makwabta ba. Ya ce ya yi yaƙi a ƙasar Iraq, matarsa ma soji ta rasu, ta rasa ranta a ƙasar Iraq. Ta ce ya ce a ganinsa, a bincike, bai ga dalilin da zai sa a kai ma Iran yaƙi ba, saboda Iran ba ta matsayin da za ta tada ma Amurka hankali ko ta kama Amurka hari. Ya tashi ya yi marabus. To wannan labarin a nan Amurka ya zama babban labari, kuma mutane da dama sun gaji da wannan yaƙin, sun suka ce ba su ga amfaninsa ba, kuma Amurka ta kashe kuɗi da yawa a cikin wannan yaƙin. Wannan shine waton labari bisa kan wannan. Ina ji za mu dawowa makon gobe a ranar Subdu nake so in ce. Kuma ministan harkokin waje na ƙasar Rasha da kansa ya fito, maganar da ya shi ɓaro ta ne yayi cewa ƙasashen Larabawa, ya ce ƙasashen Larabawa maimakon su yi tsoron Allah, ba sa tsoron Allah, amma sun yi tsoron Donald Trump da abin da ya kamata su yi, su yi tsoron Allah wanda addini ya ce ai. Haka ya faɗi ministan harkokin waje na ƙasar Rasha. To kashi. To madalla, a madadin Kabiru Salisu, producer nawa daga Kano, Najeriya, da manaja na gidan rediyo Sahara FM da Al'umma TV Niger, da Abdul Aziz Mammani Isa Kaɗana. Muhammad Ataka daga nan Amurka nake cewa Allah saka muku da alheri. Allah sa kuma aibu da baki lami lafiya. Allah kai mu ranar Asibici, ku yi ƙoƙari ku tarbe ni a cikin fili na Lura Mu Gane. Wassalam.
Dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku sanya labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan kacani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Tokaji Tokaji shirin rahotanni na Hausa.